Ƙarya, cin amana da son abin duniya shi ne ke jefa mafi akasarin samari da 'yan mata cikin masifa. Sai ka ga mace nitsatsiya a sura, amma da ka binciki zuciyarta sai ka ga babu kyan gani. Abubuwan da ke cikin zuciyarsu ba a cewa komai.
Wannan kuma shi ta shafa, don ban ma san yana yi ba.
Ha! Da ni kike suna maganin yarinyar nan.
Duk da dai an san Hafsat ta yi abin da kokari ba zai ci ba, amma ai yarki ce, ke kika haife ta.
Kwarai kuwa ni na haife ta, amma da ita da wanda bata zo duniya ba duk ɗaya suke aure na. Da ma barin cikin ta na yi.
Duk abin da zai taɓa min mutunci ba na ƙaunarsa.
To me ta ma kenan?
Ba na so in sake jin wani abu game da wannan magana.
Sannu Hafsat. A'a, mai gida lafiya kuwa?
Wannan yarinyar ciki ne da ita, wata 9, haihuwa ko yau ko gobe. Idan ta bar gidan nan ina za ta?
Ta shiga duniya mana, ai irin ta na da yawa.
Ji da kai kan yi, yanzu ma na gani.
Kar fa ku samu ido, kawai bana ɗaukan raini ne.
Ai ko za ki gani.
Wannan aya ce, don kuwa ya faru a cikin gidan nan, matarsa ta farko da sabon jinjiri ta fita ta bar gidan nan, har yau ba ɗuriyarsu.
Mahaifiyata ita ce uwata kuma ita ce ubana.